Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sarauniyar Kyau, na marubuciya Naina Kedi. Kallon Gwaggo da ke knocking ɗin ƙofar falon tai saboda ta gaza riƙe abin da ke ranta ta ce, "Gwaggo, hala wannan gidan shugaban ƙasa ne ko?" Dariya tambayar Dijen ya ba Gwaggo ta yi, sannan ta ce, "A'a, me kika gani?" Dije ta saki baki da hanci ta ce, "La, wai dama nan ba gidan shugaban ƙasa ba ne, to gidan waye?" Gwaggo ta ce, "Ko kaɗan ba gidan shugaban ƙasa ba ne." Dije ta ce, "Tab Dijen, ai kuwa dai." Tana shirin yin wata maganar ta ga alamar ana buɗe ƙofar falon, natsuwa ta yi a zuciyarta kuma cewa ta yi, "Bari na natsu saboda a ji daɗin saka na a makaranta da wuri." Wata haɗaɗɗiyar 'yar gayu ce ta fito ta buɗe musu ƙofar. Dije tana shirin gaishe ta, ta ga ta juya ta koma bayan ta bi su da kallon banza. Baki sake Dije ta bi ta da kallo, ganin Gwaggo na shirin shiga ciki ta bar ta ne ya sa ta bi bayan Gwaggon da saurinta. Ai Dije baki, hanci, kunne, ido da abin da bata ba abin da bata saki ba ganin irin haɗuwar falon na fitar hankali. Ƙarewa falon kallo ta shiga yi kamar wata sakarya. Komai na falon sky purple ne da kuma fari, gashi ƙaton gaske 100 by 100. Jin murya ana magana ne ya sa ta dawo hayyacinta, tana bin 'yan falon da kallo kamar yadda su ma suke kallonta. Muryar gwaggwanta ta tsinkayo tana gaishe su, baki ta kuma saki jin wai gwaggo ce take gaishe su kuma ba kunya sun amsa. A zuciyarta ta ce, "Bala'i ya san ba shegiyar da zan gaisar tunda ba a haife ni ba, cap ɗijan." Gyara tsayuwarta ta yi tana kuma bin mutanen falon da kallo, a zuciyarta ta ce, "Waɗannan su ba Turawa ba, su ba Larabawa ba, sannan kuma ba Canisawa ba." Afifa da ke sakowa downstairs ta hango mutane tsaye a falo kamar masu jiran ko ta kwana, ga wasu abubuwa a hannunsu kamar tsummo kara. Ita bata ma gane su ba sai da ta kusa sakowa sannan ta gane ko su waye. Cikin farin ciki ta ce, "La'ila, Anti Sa'ada ke ce?" Da ɗan saurinta ta ƙarasa sakowa sannan ta ƙaraso gurinsu tana faɗin, "Anti Sa'ada, yaushe kika dawo ne? Ya na ganki tsaye, ki zauna mana please." Kallon Dije ta yi wacce ta zuba mata ido kamar za su zuba a ƙasa saboda kallo, ta ce, "La anti. Wannan fa?" Ta tambaya bayan su Dije sun zauna a two-seater, ita kuma ta zauna a one-seater. Murmushi Anti Sa'ada ta yi sannan ta ce, "Wannan 'yar yayata ce, na zo da ita ne za ta dinga taya ni girki da wasu ayyuka." Ta yi maganar a gajarce. Murmushi Afifa ta yi sannan ta ƙara kallon 'yar kyakkyawar baƙauye yarinyar da ke kallonta har yanzu kamar ta samu talabishin ta ce, "Barkanki dai, please ko na iya sanin sunanki?" Ta faɗa mata hakan ne da yaren Turanci. Ta ce, "Sunana Didi Dija." Dije ta faɗa cikin inda-inda tare da ɗan gigicewa na ganin tsatsan kyau irin na wannan kyakkyawar halitta da ke gabanta. "Hala da kina yin ina ne?" Afifa ta tambaya. Da sauri Dije ta ce, "A'a, ba na yi Balarabiyar Indiya." Murmushi Afifa ta ce, "Wace ce kuma Balarabiyar Indiya?" Dije ta ce, "Ke mana, ai ke ce Balarabiyar Indiya. Dan na ga kin fi waɗancan kyau nesa ba kusa ba yasin." Ta faɗa tana nuna mutanen falon da suke harkar gabansu kamar ban san da wata halittar a wajen ba, in ma sun sani to ba su damu da su ba. Kallon su duka Afifa ta yi, yaran ƙanwar Momi Rafi'at ne, Hajiya Sailuba, su biyu, sai Farida da Fadila 'yan biyu ne, sai kuma Laila da ke kwance a three-seater. Da alama karatu take yi bacci ya ɗauke ta, sai kuma can dining table Naina da Naila ne suke cin dinner ɗinsu. "To ke ma me sunan ki?" Dije ta tambaya. Ta ce, "Sunana Afifa Abubakar mai kyau." Ta ce, "Wow, nice name," cewar Dije har da haɗawa da ɗan turancinta da ta koya a makarantar ƙauyensu, ta kuma cewa, Na yi farin cikin haɗuwa da ke." A wannan karan ba iya Afifa ba, ta su Fadila, Farida, Sunaina da Naila da ke dining room sai da suka juyo suna kallon Dije da ta yi maganar, don kuwa ba su yi tunanin tana jin Turanci ba.
Tun daga yanayin shigar da ke jikinta, to a kan me ma za su yi tunanin tana jin Turanci bayan kallon irin shigar jikinta? Duk wanda ya kalle ta lokacin kai tsaye da 'yar ƙauye kawai zai kira ta. DJ ta murmushi don kuwa da gangan ta Turanci don ta kankaro wa kanta daraja a zuciyarta, ta ce, je sun ɗauka kowa ma dusa ne kawai, ta ja kwafa. Afifa ta ce, "Kai, gaskiya kyakkyawa ce ki." Nan fa ɗaya DJ ta fara zarar idanu tana rabawa don bata ji abin da Afifa ta faɗa a ƙarshen maganarta ba, domin da Turanci ta faɗa mata. Turancin ma da ta yi yanzu da yaya ta haɗa su. Da ƙyar ta iya cewa kawai "Na gode", amma a ranta ta riƙe kalmar adorable ɗin da ta ji ta ambata. Sai ta bari daga ita sai Afifa ɗin za ta tambaye ta ta fassara kalmar. Afifa ce ta yi magana ta ce dare fa na yi, ta kalle su ta ce, "Anti, bari da safe ma ƙarasa maganar, yanzu ki je ki kwanta kawai." Sannan ta kalli DJ ta ce, "Ke kuma biyo ni na raka ki ɗakin da za ki zauna." Tashi suka yi dukansu, Anti Sa'ada ta wuce ɓangaren su na 'yan aiki, ita kuma Afifa ta nuna ma DJ wani bedroom da ke kusa da kicin. Tana murmushi ta ce, "Bedroom ɗinki ne, shiga na nuna miki ciki." Binta ciki DJ ta yi hannunta riƙe da jakar kayanta. Ɗakin yana da girma sosai ba laifi, komai na ɗakin milk ne da brown color. Yanayin komai na ɗakin ya yi ma DJ kyau sosai, sai faman washe baki take yi. Ɗakin tsaf, da alama kullum ana gyara shi. Bedroom suka shiga, Afifa ta nuna mata yadda ake amfani da wasu abubuwan da ke ciki, wasu kuma ta ce sai gobe. Sai da Afifa ta tabbatar da ta nuna ma DJ yadda ake amfani da komai, sannan ta fita ta rufe mata ƙofar. Afifa na fita DJ ta daka tsalle ta yi saman gado a fili ta ce, "Oh, sai ni DJ ta ƙauye, a birni kuwa DJ nake yasin." Tashi ta yi tana kuma ƙara bin ɗakin da kallo iyayenta sai da ta yi iyayenta, sannan ta cire yamusasshen hijabin jikinta wanda ya gaji ya ga yau. Toilet ta shiga jin ana kiran sallar isha'i, alwala ta ɗauro kamar yadda musulmai suke yi. Bata tsaya ƙarewa toilet ɗin kallo ba ta fito, jakar kayanta ta buɗe ta ciro sallaya da hijab sabo. Gurin da ta ga an tanadar domin sallah ta je ta yi, bayan ta idar da sallar ne ta cire hijab ɗin, jakar kayanta ta ɗauka ta fito da kayan ciki duka waje ta yau da su. Saboda tsabar iya yi irin na DJ, a wardrobe ta jera su tas bayan ta yi musu ninki irin na guga. Toilet ta koma tana kuma bin ko'ina da kallo, ya yi kyau sosai. Gaban mirror ta tsaya tana kallon kanta, saman mirror ta kalla ta ga abubuwan wanke-wanke kala-kala, sai wanda mutum ya zaɓa. Ai ba shiri DJ ta zaro ido ganin abubuwa na 'yan gayu iri-iri ba a magana. Kayanta ta cire ta ɗaura towel ɗin da ta ga an yi hanging ɗin shi a toilet wall ɗin. Ɗaya daga cikin abin wanke kai ta ɗauka ta ga an rubuta shampoo, buɗewa ta yi ta tatso a saman hannunta sannan ta murza a saman gashin kanta sai da ta gama sawa, sannan ta kunno famfo ta sa ruwa ta wanke tas. Wani kuma ta kuma ɗauka ta ga an rubuta all hair conditioner. Ba tunanin komai shi ma ta wanke kanta da shi. Bayan ta gama wanke sumar kanta da shampoo ɗin ne ta yi wanka ta fito ɗaure da towel fari, ga wani a hannunta tana tsane sumar kanta da shi. Hand dryer ta gani, da sauri ta jona a caja sannan ta fara busar da gashinta. Bayan ta kammala ko shafa lotion ba ta yi ba ta je wardrobe ɗinta da ta jere kayanta, riga doguwa na material ta ɗauka. Duk ta ji duniya ta saka. Bayan ta gama komai ta yi saman bed ɗinta sai bacci. Ni kam ina tunani anya wannan daga ƙauye take? Eh mana, gani ne ai ta iya komai da ya danganci bathroom, sai ka ce wacce dama can ta saba da shiga. Ku dai ku biyo mu mu je zuwa. Ɓangaren Afifa kuwa tana fita daga ɗakin da ta sauke DJ kai tsaye bedroom ɗinta ta koma, system ɗinta ta ɗauka tana karatun jarabawar da yake sun fara. Tana zaune sai ga Laila ta shigo, ita ma nan ta riƙe da littattafai irin nasu na likitoci. Zama ta yi tana faɗin, "A gaskiya na gaji wannan karatun, wallahi karatun likita ba sauƙi, Sai na Allah. Kai ina ni dama dama a soke karatun kwata-kwata a daina a duniya. Kallon Afifa ta yi da ke faman aiki da kwamfutar ta, da alama ma bata san ta shigo ɗakin ba. Ta ce, "Hey Miss Fifa, duk karatun ne haka ba a san ma lokacin da na shigo ba?" Laila ta yi maganar tana tafi hannunta a fuskar Afifa. Dagowa Afifa ta yi tana kallon Laila, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, "Ya ne likita, karatun jarabawan ne ya yi zafi ko?" Ajiyar zuciya Laila ta sauke ta ce, "Ana fama wallahi, ni fa kowane lokaci sai na ji kamar na bar wannan karatun likitancin ba." Waro ido waje Afifa ta yi tana ɗan murmushi. Ta ce, "Lala Laila, aikuwa wannan maganar sai a kunnen Daddy, ko dai duk karatun exam ɗin ne ya kawo haka kike saɓa lamba haka?" Ta ce, "Ke dai ba za ki gane ba ne kawai. Miss Fifa, sai dai kawai a bar zancen a nan," cewar Laila. Ta ce, "Ba zan gane mana idan kika ganar da ni, Afifa." Ita ma ta ba wa Laila amsa tana dariyar. Ɗaukar littafin karatun ta Laila ta yi ba tare da ta ce ma Afifa ɗin cikanki ba, ta yi gaba. Sai wajen ƙarfe 11 na dare sannan suka kammala karatun nasu. Wainan ma Laila ce ta dage da bacci take ji, shi yasa suka haƙura. Kiran sallah ne da sanyin asuba da ke kaɗo curtains ɗin ɗakunan ya tashi Dije daga bacci. Tashi tai tana miƙa, alamar dai bacci bai ishe ta ba. Kai sai bathroom ta shiga ta ɗauro alwala ta fito ta tada kabbarar sallar asuba bayan ta shimfiɗa sallayar da ta zo da shi daga ƙauye. Tana cikin raka'ar ƙarshe ne aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Afifa ce jikinta sanye da hijab fari tas har ƙasa na sallah. Zama ta yi saman gadon tana jiran Dije ta idar da sallar. Juyowa Dije ta yi bayan ta idar tana kallon Afifa ta ce, "La Balarabiyar Indiya ke ce ashe, ina kwana?" Murmushi Afifa ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau Dija, ya kike a bakunta, kuma fatan kina cikin ƙoshin lafiya." Washe baki Dije ta yi ta ce, "Ai Balarabiyar Indiya ina faɗa miki babu bakunta don tuni ya bi gado. Amma wai Balarabiyar Indiya, na tambaye ki mana idan babu damuwa," cewar Dije. Afifa ta ce, "Ina jin ki, Allah ya sa na sani." Washe baki Dije ta kuma yi cike da farin ciki. Wannan kyakkyawar Balarabiyar Indiya tana mata magana ta ce, "A dama Balarabiyar Indiya, wannan ɗakin hala na ƙanwarki ce ko?" Dariya Afifa ta yi ta ce, "A ko ɗaya, ba na ƙanwata ba ne, amma me kika gani ne?" Dije ta ce, "Ai na ga akwai komai da komai ne a ciki, har da man wanke gashi fa na gani kala-kala a can wajen," ta nuna bathroom ɗin. Ta ce, "Okay, ai ɗakin baƙi ne, idan suka zo sai suke zama a nan, kamar dai a ce 'yan mata kamar ki. Aikin ga irin ɗakin irin na 'yan mata ne wanda ba su wuce shekara 15 ba ko?" Dija ta ce, "E mana, gashi ɗakin mai kyau kuma Balarabiyar Indiya. Wai menene sunanki na gaskiya? Sunan akwai daɗi, amma kuma sai wahalar da ni yake, Afif ko? Ko Afaf ne kika ce?" Ta tambaya tana kallon Afifa ɗin. Ta ce, "Yauwa ma na tuna, Afifa aka ne ko?" Ta ce, "Eh." Ta ba ta amsa sannan ta ce, "Biyo ni mu tafi kicin, Anty Sa'ada na kiranki, za mu haɗa breakfast." Tashi Dije ta yi ta bi bayan Afifa bayan ta cire hijab ɗin jikinta ta ɗaura ɗan kwalin rigar da ke jikinta. Dije sai faman kallon kicin ɗin take tana kallon kyau da tsaruwa. Muryar gwaggonta ta ji suna gaisawa da Afifa. Da sauri ta kalli gurin da gwaggon nata take ta ce, "La gwaggona ke ce wai? To ina kwana? Ni ya na manta da ke ma." Gwaggo ta ce, "To dama ta yaya za ki tuna da ni, kina can kin sami AC kina kwasar bacci har da munshari." Washe baki Dije ta yi tun kafin gwaggonta ta karasa maganar da take yi, Dijen ta riga ta da faɗin. "Ya sun kuwa gwaggo, baki ji ba kamar kar na fito daga ɗakin domin wani irin madarar daɗin baccin daɗin ɗakin nake ji." Dariya Afifa ta yi ta ce, "To Malama Dija mai ɗaki, ga wannan juyon ɗaura miki." Kala abin da Afifa ta yi miƙo mata Dija ta yi ta ce, "La ila, wannan kuma menene? Wai kunan birni idan za a yi girki sai an saka wannan abin ne?"
Afifa ta ce, "E mana, ta yadda ba zai ɓata kayanki ba." Dije ta kuma washe baki ta ce, "To Balarabiyar Indiya." Ta ce, "Au, Adda Afifa, me sunan wannan ɗin shi kuma mu ji idan akwai daɗi." Sai da Afifa ta gama ɗaura mata sannan ta ce cikin murmushi, "Sunan shi Apron." Dije ta ce, "To ai kuwa daga yau na riƙe shi don fita kunya apron ko kika ce ko?" Gyaɗa mata kai Afifa tai sannan ta ba ta kayan itatuwa ta ce, "Ina fatan dai kin iya yankawa ƙanana ƙanwata." Dije ta ce, "Eh mana Balarabiyar Indiya, sosai ma na iya a ƙauye." Ta ce, "Okay, to yanka mu gani tunda kin ce kin iya." Ɗauka Dije ta yi ta fara yankawa iya ƙwarewar ta. Afifa tana lura da ita tana mamakin yadda yarinya ta iya aiki haka. Don ita da farko ma ta yi tunanin yarinyar ba za ta iya aikin komai ba, sai kuma gashi yanzu yarinyar ta.